An yi karan batta, an yi gumurzu, an yi ɗauki ba daɗi da cakwakiya a waɗannan wasannin da aka buga na gasar kofin zakarun Turai, wato Champions League, a tsakanin ƙungiyoyi huɗu da suka rage, inda aka buga wasa na farko tsakanin PSG da Arsenal a filin Emirates na Arsenal da ke ƙasar Ingila, aka kuma doke Arsenal ɗin da ci 1-0. Sai dai masana harkan ƙwallon ƙafa suna ganin kamar an samu gibi na rashin Thomas Partey a tsakiyar wasan Arsenal, wadda yake missing next match, inda hakan ya hana Declan Rice taka rawar ganinsa sosai a matsayinsa na ɗan wasan gaba. Ana sa ran dawowansa a wasan zagaye na biyu, Thomas Partey zai ƙara ƙarfi a tsakiyar filin kuma zai ba wa Rice damar taka rawarsa a matsayinsa na ɗan wasan gaba, sannan Partey zai taimaka wajen hana PSG damar kai hari, kuma kasancewarsa a cikin filin yana da damar sauya wasa cikin sauƙi, kamar yadda coach Mikel Arteta ya faɗa. An kuma buga wasa na biyu tsakanin Barcelona da Inter Milan a ƙasar Spain, inda shi kuma aka yi ragas a wasan. Barcelona ta taka rawar gani sosai, amma duk da haka bata yi nasara ba, kasancewar ita ake fara zarawa ƙwallo sannan ta rama. Wasan ya kasance da ci 3-3, kamar yadda ya gabata a wasansu na ƙarshe na gasar Champions League wadda aka yi shi a shekara ta 2022. Wasan shi ma a filin Barcelona aka buga wasan. Akwai yiwuwar dawowar ɗan wasan gaba na Barcelona daga ciwo, wato Robert Lewandowski, inda za a sake buga wasan na biyu ne a Italiya, filin San Siro na Inter Milan. To masu kallon mu, ya kuke ganin wasan zai kasance, lura da yadda aka yi ɗauki ba daɗi a waɗannan wasanni guda biyu? Gashi kuma ƙungiyar Barcelona za ta fita away, wato za ta je ta Italiya, sannan ƙungiyar ta Arsenal ita ma za ta fita away, za ta je ta Faransa. Hasashen wasa ya rage gare ku, gare mu, ku sa mana a comment section.